Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na huɗu. Tafa suke da bokitan roba sakala a wuyansu. Hannun Abu ɗaya yana riƙe da ledar gyaɗa tana ɓarewa tana kaɗa kai tana wasa da ita. Fatsime da yawunta yake ta biyawa ta ce, "Abu, saboda Allah, ko ba za ki san mana amaran ba?" Abu ta kuma murje biyu ta basa baki ta ce, "Fatsime, wallahi ko ke mai ya ce sai dai idan na ci, ki haɗa da 'yan hanji na ki cinye." Kwafa Fatsime ta yi ƙasa ƙasa domin ta san muddin Abu ta ji ta, kashinta ya bushe. Tsoronta suke ji kamar uwarsu, domin ko iyayensu ba sa tsoro kamar yadda suke tsoron Abu. Abu ta zura hannu ta ɗebo ta gyaɗa tana niyyar ɓarewa. Shalele da ya taho da gudu, ya wace ledar gyaɗa ya ƙara da gudu a guje ya sha kwana. Abu kallon kwanan da ya sha ta yi, ta cire bokitin da ke wuyan ta ce, "Ƙundin uba, wallahi yau idan cikin Baba Laraba za ka koma, sai na bi ka na karɓa bata." Da gudu ta rufa masa baya ta sha kwanan da ya sha. Abu bata tsaya ko ina ba, sai ƙuryar ɗakin Baba Laraba. Baba Laraba da ke ɗinkin muhuci, da sauri ta matsar da ƙafafuwanta, domin saura kaɗan abin ta bi ta kansu ta wuce. Can bayan gado ta ƙwaƙulo Shalele, ta murɗe masa hannu ta ƙwato gyaɗarta. Baba Laraba ta zuba tagumi, cikin takaici tana kallon Abu. Tana shirin magana, Abin ta haure ƙafafuwanta ta fice daga ɗakin tana gyara zani. Fitar ta tsakar gida ke da wuya, ta hango shigowar Bukar. Murmushi ta yi masa tana sinne kai ƙasa, ita a dole kunyarsa take ji. Gabansa ne ya faɗi domin yadda ya ga Abu ya tabbatar ba lafiya ce ta shigo da ita cikin gidansu ba. Ƙarasawa ya ce, "Abu, yau ke ce a gidan namu?" Abun ta ɗaga ledar gyaɗarta tana nuna masa ta ce, "Wallah Shalele ne ya fisge min gyaɗa, ni kuma na biyo shi na ƙwace a bata." Baba Laraba ta leƙo da kai cikin takaici ta ce, "Saboda Allah Abu, ai ko mutuwa tana gudun idon mahaifi, banda ma haka Shalele fa ƙaninki ne, a matsa ba rashin mutunci irin naki, ki biyo shi a cikin gida ki murɗe shi ki ƙwace a baki." Abu ta ɓata fuska ta ce, "Wallahi ya ci darajar Bukar ma, da sai na kusa ɓalle masa hannu, kuma gobe ma ya ƙara." Tana gama faɗa ta yi gaba. Baba Laraba ta ce, "Wannan ƙaddara gara da Allah ya sa aka yi haka, gayye tsiya, ki je gara ma Alhaji Cogal ɗin ya kwasa. Wannan masifa idan aka kawo mana gida, ai mun shiga uku." Bukar bin bayan Abu ya fara lallashinta yana ci gaba da faɗin, "Abu, kin ga fa ke budurwata ce, kuma Shalele ƙanina ne, duk abin da ya miki bai kamata ki bi shi a ɗakin baba ki hukunta shi ba, da kin gaya min sai na siyo miki wata gyaɗar." Abu sai da ta ɓare gyaɗa uku ta watsa baki kafin ta ce, "Amma Bukar dai ai ka san da yadda Shalele ya raina ni ko?" Bukar ya ce, "Ki bari da shi zan koma gidan." Dan sauya fuskar sai cikin damuwa ya ci gaba da cewa, "Wai kuwa ya magana Alhaji Audu Cogal, ina fatan da yanzu babu ita ko?" Idan Abu ne ciko da ƙwalla ta ce, "Ɗazu na ji sun yi waya da baba, wai yau zai turo manyansa. Dama niyya ta daga ɗiban ruwa na wuce shagonka. Bukar, anya ba za mu gudu ba kuwa, wallahi ba na ƙaunar Cogal a shekaru fa ina jin ya girmi babanmu." Hankali tashi Bukar ya ce, "Abu, ba za mu gudu ba, amma gaskiya ba a yi mun adalci ba Abu. Aƙalla na shafe shekara 5 ina da kwan soyayyarki, babu wanda bai san soyayyarmu ba. Yanzu haka za a ɗauki ki a ba mutum tsofai tsofai da shi." Abu ta fara share hawaye ta ce, "Wallahi ni ba na ƙaunarsa ba na san sa, kawai ya siye baba da kuɗi ne." Bukar ya haɗiye yawi mai ɗaci ya ce, "Abu, je ki gida, bari na je na samu baffana ko zai iya wani abu a kai." Yana gama faɗa ya juya da sauri, zuciyarsa na wani irin zafi. Abu na karya kwana ta hango su Fatsime kawunan su ɗauke da bokitin ruwa, nata ma sun ciko shi da ruwa sun yi kama kama. Ƙarasawa ta fuska babu walwala ta karɓa. Su ma ba su tanka mata ba saboda sun lura da halin da take ciki, kuma ko ba a faɗa masa ba sun san zancen ba zai wuce magana aurenta da Alhaji Audu Cogal ba. Ba su yi tafiya mai nisa ba, su Fatsime da Lawal suka shige gida, kasancewar gidansa kan hanya yake. Tun daga nesa ta hango motarsa tsaye a ƙofar gidansu. Tsaye yake a cikin motar shi da wasu abokanansa biyu. Ɗaure fuska ta yi ta ci gaba da tunkarar wurinsu. Mahaifinta ta hango ya fito daga gida ya tsaya a wurinsu Alhaji Audu Cogal da alamun gaisawa suke yi. Guntun tsaki ta ja har ta kusa shigewa gida. Mahaifinta ya ce, "Ke Abu, me yake yi haka? Wannan irin sakarci ne, kina ganin mutane zaki wuce, ba hana ki irin wannan sakarcin ba?" Alhaji Audu Cogal ya gyara tsayuwarsa yana gyara kafarsa. Mara lafiya ya saka wa Abu murmushi ya ce, "Baba, a yi haƙuri ƙuruciya ce. Sannan baba, wannan ɗiban ruwan kamar yana wahalar da ita. Zan turo masu haƙa rijiya su haƙa muku koda daga gefen bishiyar can ne. Amma kafin lokacin zan bayar da wani abu a sami yara su dinga ɗebowa." Baba ya washe baki ya shiga zabga godiya. Abu da ke gefe baƙin cikin duniya ya cika ta. Baba ya kalli Abu ya ce, "Maza ki shiga ki shirya ki zo suna jiran ki." Abu bata amsa masa ba saboda takaici. Ta wuce ciki tana shiga ta ji shigowar baba. Haka ya ta sa ta a gaba har sai da ta sauya kaya saka ta sako mayafi ya sa ta a gaba ta fito waje. Tana zuwa tsaye ta ko sallama bata yi masa ba.
Alhaji Audu Cogal ya yi murmushi yana kallon Abu ya ce, "Barka da zuwa Gimbiya." Abokinsa da ke gefe, Alhaji Lamiru ya ce, "Amaryamu, fushi me ake yi da mu?" Abu ta kalle su wani baƙin ciki na ƙara rufe ta, musamman da ta kalli yadda gashin bakin su da gemun su ya fari fat da farfara. Ga gibji ya saukan musu naman tsufa, fatar fuskar su duk ta tattare. Alhaji Samin da ke ɓangaren hagu ya ce, "Abu, na ce a cikin ƙawayenki ko akwai wacce zaki haɗa ni da ita mu daidaita? Don sababbin jini irin ku, tafiya ta fi miƙawa da ku." Abu ta buga masa hara ɗaya bayan ɗaya, ta murtuke fuska ta ce, "Audu Cogal, wallahi ka fita sabgata. Na gaya maka bana son ka, bana ƙaunar ka, me zan yi da kai abu tsofai tsofai? Saboda Allah wani irin zalunci ne wannan? Ka san ina da masoyina amma ka nemi raba ni da shi? Wallahi matuƙar ka aure ni shafin tashin hankalinka ya buɗe kenan." Alhaji Audu Cogal ya wata dariyar shaƙiyanci yana lasar baki ya ce, "Abu, banda abinki, miyan marabar damba da faɗa. Irinmu da ke gani mun fi yaran kula da tattali ga mace. Tsab za a ji mu ni da ke abin mu. Nawa ne aka yi hakan da su, ke ma ki saki jiki a wannan tafiya da ke kawai." Ya dafa gwiwa kafarsa mara lafiya, ya wurga ta gaba ya ƙarasa wurin Abu. Bakinsa ya fara tora saitin kunnenta ya ce, "Yarinya, kar ki wa kanki bukulu, ni da kike gani na na fi matashi sabon jini nagarta." Da sauri Abu ta matsa gefe, aiko Alhaji Audu Cogal suka kalli juna shi da abokanansa suka fara dariyar shaƙiyanci. Abu ta rasa wani abu za ta yi ta fanshe bakin cikin da suke kunsa mata. Da sauri ta ƙarasa wurinsa, aiko ta shatalo ƙafarsa mara lafiya ta fara jijjiga ta. Alhaji Audu Cogal ya yi layi ji kake yi tim ya faɗa a ƙasa. Abu bata damu ba, ta ci gaba da jijjiga kafar tana cewa, "Cogal wallahi ka kiyaye ni, na rantse da Allah idan ka takura mu, wata rana sai na jirge kafa kana mayar da kai Audu Gundul, ba ma Audu Cogal ba." Tana gama faɗa ta saki kafar ta wuce cikin gida. Sai a lokacin abokanansa suka ƙarasa suna masa sannu. Alhaji Audu Cogal ya jinjina kai ya ce, "Ƙwal uba, ni yariyar nan za ta yi wa lalata, to ta jawo kanta. Da wata 2 na niyya a saka rana amma wallahi sati 2 za a saka." Alhaji Saminu ya sanku ya fara cikuikuyo babbar riga Alhaji Audu Cogal yana ƙoƙarin tashinsa tsaye. Nan take fara nishi har tusa ta ƙwace masa ba tare da ya sani ba. Takaici ne ya kama shi ya dangwar da Alhaji Audu Cogal yana faɗin, "Audu, da Allah ka dinga taɓukawa haba, a ce mutum ya saki jiki sharaf har tusa na ƙwace mini, yanzu da yarinyar nan tana tsaye mutunci na bai gama zubewa ba ko? Dan Allah ka tashi, kai yara su fara taruwa a wurin mu." Alhaji Audu Cogal irin mutanen nan ne gajeru masu faɗi, ba laifi yana da ƙiba sosai, don ba za a sa shi a sahun marasa jiki ba. Alhaji Lamiru ya miƙa masa sandarsa ya ce, "Don Allah ka tashi mu tafi, yarinyar ƙarama ta dinga yaƙuna ka, sai ka ce ita ce a autar mata." Alhaji Audu Cogal ya yi kwafa ya yunƙura da ƙyar, ya tashi ya kalli abokanansa da suka ɗaure fuska saboda takaicin abin da Abu ta yi musu. Dafe ƙafar sai mara lafiya ya wurga ta gaba, sannan ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Alai Saminu, duk abin da zaka faɗa, ka tsaya iya kaina, amma muddin zaka faɗi magana mara daɗi akan Abu, wallahi za mu raba gari da kai." A hasala Alhaji Saminu ya ce, "Wallahi kuwa in dai yarinyar nan ce sai ta kusa kashe ka muddin ka aure ta, tunda akan kunnen ka ta ce za ta mayar da kai gundul, idan ta gundule ka sai an ga wace uwar za ka ƙara cogalawa har ka je zance." Yana gama faɗa ya zagaya ya buɗe murfin mota ya shiga. Alhaji Audu Cogal ya ci gaba da mita yana bambami, sai ya buɗe mota suka shiga suka bar ƙofar gidan. Abu na shiga gida ta faɗa kan Inna ta fashe da kuka tana cewa, "Inna, don Allah ki yi wani abu, wallahi ba na son wancan tsohon, ni ƙyanƙyamin sama nake ji." Inna zuciyarta a dagule ta fara lallashin Abu cikin tausayawa. "Abu, ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara, domin kin san halin malam da kafiya. Idan za ki mutu, tunda ya ce wancan alhajin za ki aura, shi ba za ki aura. Ke dai mu ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi, kuma sai mu fatan Allah ya sa kan shi ne ya fi zama alkhairi." Miƙewa Abu ta faɗa ɗaki tare da ci gaba da kuka. Da daddare bayan isha'i, Abu na zaune tana cika tana batsewa domin ko abincin da innarta ta ba ta kasa ci. Fatsima ce ta shigo cikin shirin tafiya dandali, har ƙasa ta tsugunna ta gaishe da su inna. Baba da yake cin tuwo kallon ta yake a watse. Sama sama ya amsa gaisuwarta. Miƙewa ta ce, "Inna, Abu tana ciki?" Da sauri baba ya haɗiye lomar tuwon saura kaɗan ya ƙware ya ce, "Zo, me Abu za ta yi miki?" Fatsima ta hauso sa kai ta ce, "Dama dandali na biyo mata mu tafi." Baba ya ware hannuwa ya watsa mata da kuwa ya ce, "Gidanku, dandalo ba dandali ba. Ba tira na gargaɗe ki akan biyo mata zuwa dandali ba, ko baki san an yi mata mijin aure ba? Za ki fice min daga wurin nan ko suna karya ki uku." Tun bai rufe baki ba, Fatsima ta fice daga gidan saboda ta san halin baban sarai yana iya zane ta ciki da waje. Abu da kira ku ba bakin ƙofa tana jin fitar Fatsime ta rushe da kuka har tana buga ƙyauren ɗakin saboda tsabar takaici. Baba kallon wurin ya ce, "Ba kuka ba, idan kukan jini zaki wallahi ba za ki fita wurin wancan Figaggen yaron ba. Inna ba ƙaramin tausayin Abu take ji ba. Da aka ta kalli baba, duk da buga da zuciyar take yi ta ce, "Malam, saboda Allah kana ganin wannan abin da kake yi wa yarinyar nan shine zai sa ta ƙaunaci mutumin nan? Malam, har kullum ana gargaɗin iyaye akan auren dole. Yarinyar nan fa ita kaɗai gare mu. Ka tuna kafin mu same ta sai da muka shafe sama da shekaru 10. Wannan bai isa ka barta ta zaɓi abin da ranta yake so ba. Anya malam, wannan baka ganin nan gaba zaka bar baya da ƙura?" Na fi kowa sanin halin Abu da taurin kanta. Tunda ta nuna ba ta son mutumin nan, wallahi ba za ta taɓa ƙaunarsa ba. Mutumin nan fa ba yaro ba ne ba, ko kai fa ya girme maka. Amma wani ka haɗa shi da ‘yarka, dududu shekara Abu nawa, yarinya da ko 18 ma bata cika ba. Tsawa ya buga mata yana faɗin, "Dama ina daɗe da fahimta ke ke zuga ta, wallahi aure kan babu fashi. Ga gidan da za ta je ta samu hutu, mu ma mu huta, uwar me za ta samu a gidan Bukar, yaron da tireda gare shi, sai aikin kanikanci da yake yi. Uwar me za ta samu banda wankin kayan baƙin mai?" Bai rufe baki ba, Umar ɗan maƙotansu ya sallama. Hannuwansa ɗauke da buhun samobita, ɗayan hannun ɗaurin doya ce. Da sauri baba ya miƙe ya ce, "Umaru, sai Alhajin sun ƙaraso ne?" Ajiye kayan Umaru ya ce, "Ba Alhaji ba ne ba, amma an ce a yi sallama da kai." Tun Umaru bai rufe baki ba, baba ya miƙe yana siɗe hannu. Har ya nufi ƙofa, innan ta ƙwala masa kira tana faɗin, "Malam, baka wanke hannu ba fa." Sai a lokacin baba ya tuna, a gaggauce ya wanke hannu, ya kuskure baki ya fice. Abu na ganin fitarsa ta fito da sauri tana raɓe-raɓe. Ganin ina ta faɗa ɗakin ta yasa ta kama katanga ta dara. Tana direwa ta manna a guje. Kai tsaye ta wuce can dandali saboda ta san Bukar na can yana jiranta. Baba yana fita Umar ya ci gaba da shiga da kayan abincin da aka kawo musu, saboda ya san ko babu komai zai samu tukuici a wuri biyu. A mutunce baba ya mika musu hannu suka gaisa. Bayan sun gaisa wani dattijan tsoho ya ce, "Na san dai baka shaida mu ba. Wato inda kake gani na sunana Abdulhadi, ƙanin mahaifin Abdullahi ne. Wannan kuma," dattijan ya nuna wani farin tsoho ya ci gaba da cewa, "Wannan kuma ƙanin mahaifiyarsa ne, sunansa Isuhu. Sannan kuma," dattijan ya nuna wani magidanci ya ci gaba da cewa, "Haruna ɗan uwan Abdullahi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya." Baba ya washe baki ya ce, "Masha Allah, ai da yake shi Alhajin bai sanar mini yau zai turo ku ba, amma bismillah ku shigo." Baba yana gaba suna biye da shi. Baba ya kalli Umar ya ce, "Kai Umaru, kira min babanka da Malam Sambo." Umaru ya amsa ya fice. Baba ya wuce ya kai bakinsa ɗaki. Ba ɗauki lokaci ba su Malam Sambo suka ƙaraso, aka shiga neman aure. Nan take suka bada kuɗin na gani ina so 50,000, sai sadaki 100,000 tare da sa ranar aure sati 2 masu zuwa. Sannan za a kawo kayan lefe sati 1 masu zuwa. Daɗi a wurin baba kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Kafin su tafi, sai da baba ya haɗa musu 19 ta arziki sannan suka yi musu sallama suka tafi. Abu na zuwa dandali daga can gefe ta hango Bukar a zaune ya haɗa kai da gwiwa. A saitin kunnensa ta yi masa tafi. Firgigit ya ɗaga yana ganin ta ya saka mata murmushi. A gefensa ta zauna tana kaɗa wani itace ta ce, "Bukar ɗina, ya na ganka kaɗai a zaune?" Bukar ya zuba mata ido ya ce, "Me zan yi a cikin dandali bayan babu ke? Fatsima ta ce baba ya kore ta. Ni ma da yanzu nake shirin tafiya, ashe rabon za mu haɗu ne." Abu ta sauya fuska cikin damuwa ta ce, "Bukar, wai har yanzu babu wani labari daga wurinka ne? Ƙarfi da yaji baba yana son aura min wannan tsohon? Ni kuma wallahi ba na son sa, dai bikin ƙyaminsa ma fa nake ji." Bukar ya ƙara sauke nan nauyi ajiyar zuciya ya ce, "Abu, na samu kawo Bashari, amma babu yadda ban yi da shi ba, ya ƙi amincewa da magana ta. Hasali ma cewa yi ba zai zo wurin babanki ba, wai saboda cin zarafin da ya yi masa kwanaki akan na rabu da ke. Abin da ya fi kawai mu yi ta addu'a, idan auren mu alheri ne, Allah ya tabbatar mana da shi, idan kuma akasin haka ne, Allah ya sa hakan ya zama alheri. Maganar Bukar ba ƙaramar raunata zuciya Abu ta ba, fashewa ta da kuka cikin damuwa ta ce, "Yan shi kenan babu abin da za mu yi, ina ji ina ganin zan yi rayuwa da wancan tsohon." Abu na gama faɗa ta kuma rushewa da kuka mai tsuma zuciya. Share hawaye Bukar yayi saboda yadda yake jin soyayya Abu kamar za ta faso zuciyarsa. Rarrashinta ya fara yi sai da ƙyar ya samu ya shawo kanta, sannan ta yi shiru. Ba su ƙarasa filin dandalin ba suka juya zuwa gida. Sai da ya raka ta ƙofar gida sannan ya juya zuwa gidansu. Bayan kwana 2, tuni maganar sa ranar auren Abu da Alhaji Audu Shogal takan kama. Duk inda ka zaga, maganar ake yi da al'ajabin maƙudan kuɗin auren da aka bayar. Sakamakon duk cikin ƙauyen, babu yarinyar da aka taɓa bayar da kuɗin aure da sadakinta masu yawa kamar na Abu. Bayan sati 2, ranar Juma'a ranar ce ta kasance aka yi ɗaurin auren Abu da Alhaji Cogal. Ɗaurin aure ne da ya samu halartar manyan mutane da garuruwa. Sakamakon Cogal babban ɗan kasuwa ne. Abu ta sha kuka har da zazzaɓi lokacin da ta ji sanarwar ɗaurin auren. Bukar ma haka ya sa innarsa a gaba yana kuka kamar ƙaramin yaro.
Auren Abu babu inda bai karaɗe ba a cikin garin. Lambar Ƙunci tun daga lefen da Cogal ya yi mata, akwatuna takwas don ƙare da kaya, har zuwa shagulgulan da aka yi. Kayan abincin biki ma Audu Cogal ne ya sauke wa iyayenta, abin da suka yi wahalarsa kayan gado da kujeru, zuwa gara kawai suka yi. A daren ranar Juma'a aka kai Abu katafaren gidan Alhaji Shogal da ke bakin titin cikin garin Lambar Ƙunci. Ƙaton gida ne mai ɗauke da mata uku. Abu ita ce ta huɗu. ‘'Ya'yan Alhaji Audu Shogal 35 har da waɗanda iyayensu ba sa gidan. Ɗakuna ne jeri kashi-kashi ba kamar yadda wasu masu kuɗi suke yin ɓangare-ɓangare ba. Bayan an kai Abu duka ƙawayenta aka haɗo kansu, kasancewar Cogal ba yaro bane ba, kuma ba auren fari bane ba, yasa babu wani sayan baki da za a zauna yi. Abu na zaune a bakin gado, Cogal ya shigo ɗakin bakinsa washe cikin farin ciki kamar gonar auduga. Sandarsa ya fara zarawa sannan ya zuwa ƙafarsa. Ya shiga yana ƙarewa Abu kallo. Wurga sandarsa gefe yana su ɗan baki ya ce, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Abu na jin muryarsa ta ɗago tana kallon sa. A fusace ta ce, "Wannan karin uban gidan zan kashe kuma na zauna lafiya ehe." Cogal ya saki dariyar shaƙiyanci ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Yana zama katifar ta ƙasa. Tattare babbar rigarsa ya cire ta ya kalli Abu ya ce, "Abu ta Alhaji Audu Shogal ikon Allah." Abu matsawa ta can gefe tana watsa masa harara. Shogal ya kuma sakin dariyar shaƙiyanci ya ce, "Haba Abu, ki matso mana mu yi wasan soyayya." Yana gama faɗa ya janyo ledar kaza ya fara fito da ita da sauran lemuka. Abu na ganin haka ta miƙe tsaye zumbur sai kuma ta zauna, ta sake miƙewa tsaye sai kuma ta ƙara zama. Shogal ya zuba mata ido da kallon mamaki ya ce, "Baby na lafiya? Me kike yi haka?" Bata kalle shi bata ci gaba da miƙewa tsaye tana da ra'a kan gado da ƙarfi. Tana ganin ya buɗe kazar ta tafi da gudu ta yi kukan kora ta tafi kicinya. Sai da ta zaro masa idanuwa tana zungura kai gaba sai ta fara cisgan naman kazar. Wani ta ci wani kuma ta tofar da shi. Tana cikin ci ta fara cewa, "Mu cinye naman dabba mu koma kan na mutum." Shogal ido ya zuba wa Abu da take ta fizge-fizge a gefe ɗaya yana murmushi a ransa domin ya san wannan abin tana yin sa ne saboda ba ta son shi. Domin idan bai manta ba kusan haka suka yi da Mariya wacce take ta uku a yanzu. Lamarin Mariya sai da ta kai sa da cije-cije. Abu tana haɗiye wata tsokan nama ba ƙaramin daɗin da ta ji ba. Gudun kar ya gano aljanun ƙarya take yi yasa ta kafe ledan naman da idanuwa sai kuma ta kalli wata kusurwar bango lokaci ɗaya ta bushe da wata irin dariya. Idanuwan ta kai kan kaskon ƙasa da yake cike da wuta saboda yanayin sanyi da ake ciki. Lasar baki ta fara yi tana damfarar wuta ta ce, "Wuta, wayyo wuta, ki zo kin zuwa kan gaba." Cikin Cogal ne ya kaɗa yana fargaba abin da Abu za ta yi domin yadda ya ga ta nufi wutar gadan-gadan ba ƙaramin tsoro ya ji ba. Tunawa ya da kashedin da ta yi masa yana gobe ɗaurin aure lokacin da ya sa aka turo masa ita ƙofar gida. Banda cika da batsewa babu abin da take yi. Murmushi ya mata ya janyo hannunta yana faɗin, "Amaryata, wallahi na matsi gobe ta yi a shafa fatiya ki zama mallaki na. A ranar zan nuna miki irin muhimmancin da kike da shi a wurina." Da sauri Abu ta fuske hannunta kafin ta ce, "Wallahi ina tsammanin tsautsayi ne yake neman ratsuwa da kai. Shi yasa ka kafe kai da fata sai ka aure ni. Amma na rantse har da Allah ka nemi wani abu a aurena sai na nemi makamina gundule ka sai daga da uwar me za ka yi auren gaba." Tana gama faɗa ta gaba. Wata dariya Cogale saki yana shafa farin gemun bakinsa ya ce, "Yaro man kaza, Mariya ma mun buga da ita ta haƙura, yanzu ga ta da cikin na biyu. Ke ma wuya take shiga hannun Cogal ikon Allah za ki ba aya zaƙinta." Firgigit ya dawo daga duniyar tunani lokacin da ya ji Abu tana ƙoƙarin kikima kaskon wuta. Da sauri ya fusko hannunta shi da ita suka faɗa kan gado. Shiryayyar ƙafarsa ɗaya ya ɗaura akan ruwan cikin Abu, hannunsa ɗaya yana kan ƙirjinta, har yana iya jin yadda bugun zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Cogal ji yayi wata sabuwar ƙaunar Abu na ƙoƙarin jefa shi a wata duniya, tuni ya kasa riƙe kansa. Abu ba ta yi tsammani ba, sai jin gemun Cogal ta yi a gefen fuskarta. Tunanin hanyar da za ta ƙwaci kanta take yi domin ta san ko bacci Cogal yake yi, ba za ta iya hankaɗe shi daga jikinta ba. Sai kunnen ta laluba ta gantsara masa cizo cikin shammata, domin lokacin da Cogal ya riski bakin Abu a gefen fuskarsa, har ya fara lula wata duniya yana limshe ido. Sauka azabar cizon ya sa ya ƙarƙare ya kwara wani uban ihu, haɗi da miƙewa a cikin gigita, domin a wannan lokacin har ya take ƙafarsa mara lafiya bai sani ba. Can jikin bango ya koma, ji kake rigija ya faɗi yana dafe kunne, saboda yadda yake yi masa kuɗa kamar zai gutsire. Mariya da Sabuwa suna laɓa a bakin ƙofar su Abu. Dama haka suke yi duk lokacin da Cogale ya aure. Za su laɓe domin jin abin da zai wakana tsakaninsa da amarya. Inna Salama ce, ita ce matarsa ta biyu, uwar gidansa ta rasu shekaru masu yawa. A lokacin da ta rasu, su biyu ne kawai matansa daga Inna Laraba sai Inna Salame. Inna Salame mace ce mai haƙurin gaske, shi yasa zamanta da Cogal ya yi ƙarko.
Ya yi aure-aure babu adadi tun yana auren zawarawa har ya fara neman 'yan mata yana aure duk da yawan shekarunsa. Mafi yawa daga cikin 'yan matan da yake aure bai fi su haihuwa ɗaya zuwa biyu ba auren yake ɓalɓalcewa. Saboda tsarin gidan Cogal da ake masa kallon kitse. Cogal ɗan kasuwa ne da duniya take rara masa yake fantama yadda ya kamata. A cewarsa idan da kuɗi mai zai hana shi jin daɗin rayuwa ya auri wacce yake so kuma a lokacin da yake so. Inna Salami tana ji tana gani yadda Cogal yake cin karensu babu babbaka da aure-auren. Sai dai ita a yanzu ta sallama shi domin sai su shafe wani lokaci babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Yadda ya bata matsayin uwar 'ya'ya, ita ma ta karɓi wannan sunan na uwar 'ya'ya. Saboda duk wadda ta fita, ita da ke ajiye wa 'ya'yanta. Mariya ita ce matarsa ta uku, amma bayan ita sai da ya auri 'yan mata biyu da bazawara ɗaya sannan ya auri Abu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan aure na Abu Tsigai da Alhaji Audu Cogal zai ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.